A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu aika da sako zuwa ga al'ummar musulmai game da wannan yar fim mai suna Safara'u, game da wasu abubuwa da suke ta fitowa na wasu bayanai waɗanda naga ya kamata a ce matuƙar waɗannan abin da aka faɗa sun inganta haka suke, a isar da sako karo na farko zuwa gare ta, iyayenta da kuma al'ummar musulmai gaba ɗaya. Domin Allah Ubangiji subhanahu wataala ya tarbiyantar da al'ummar musulmi akan duk lokacin da wani abu ya faru na fitina, to kada wannan fitinar ta zama kamar wani abu da za a yi ta ƙoƙarin yaɗa wannan abin. Shari'a ba ta yarda da yaɗa fitina ba. A tarbiyyar da musulunci ya bamu shine idan fitina ta taso kawai a yi maganinta, in san samu ne a kauda ita ma kafin kowa ya ji. Amma a ta yaya ta abu ya zama na cewa ana ta ya maɗiɗi da abin har abin ya zo tun ana kallon abin a ƙarami har ya zo ya wata gawurta da kowa zai zo yana kuka, ba shakka wannan ba daidai ba ne ba. A kwanaki mun aika da nasiha zuwa ga ita wannan baiwar Allah game da wasu waƙoƙi da take yi na rashin kan gado. Wasu waƙoƙi ne da zamu iya cewa kusan ba su dace da hankali lafiyayye ba, ba kuma su dace da addini ba, balle wato ba su dace da al'ada ba balle addini. Mun yi nasiha gare ta kuma muna fata Allah ya sa saƙonmu ya kai gare ta. To bayan nan kuma ma dai ta ci gaba da yin abin da take. Daga bisani na ga wani rubutu da wani ɗan uwa wanda yawa kansa laƙabi da Azzahiri ya rubuta a shafin sada zumunta cewar ana zargin cewa ita wannan baiwar Allah an kore ta ne daga masana'anta, ana zargin kuma gidansu ma kamar sun samu saɓani an kore ta. Wannan shi haifar mata da damuwa a cikin zuciyarta take irin waɗannan abubuwa. Domin cika fa'ida bari mu karanta wannan rubutu, daga bisani sai mu ɗora akan inda muka tsaya. Malam Muhammad Muktar Azahiri yake cewa da walakin goro a miya. Wallahi tun a karan farko da na fara ganin guntun bidiyo na Safara'u yana yawo a kafafen yaɗa zumunta, duba da yanayinta da ma'anar da baitukan waƙar da take suke ɗauke da shi, na fahimci depression ne, wato damuwa ce take damunta. Idan ka kalli waƙoƙin da take zaka ga ya kamata a ce tana cikin nishaɗi, amma idan ka kalli fuskar ta zaka gane ba dariya take ba, yaƙe take, ba ta cikin farin. Haka idan ka fahimci ma'anar baitukan da take ambata za ka gane tana ƙoƙarin martani ne ga wasu, kuma wasu lalatattun maza ne ke angiza ta. Ma'ana duk wanda ya kalli yadda ta yi wannan bidiyo zai fahimci cewa tana martani ne ga wasu, sannan kuma a bayanta akwai wasu mazaje lalatattu da ke ƙara angiza ta. Sannan in ka duba fuskar ta ka saurari baitukan da take, za ka fahimci cewa inda baitukan suke daban, sannan abin da ke kan fuskar ta daban. Kamar wani abu ne da mutum yake yi a cikin wani yanayi da baƙin ciki da ɓacin rai, ba abu ne da mutum yake yi a cikin nishaɗi da farin ciki da walwala ba. Sannan kamar abu ne da wani yake ingiza shi yana yi, ba wai bisa haƙiƙanin ra'ayinsa da zaɓinsa yake ba, ko da ya yi biyayya amma ba shi ne haƙiƙanin abin da ya so ba, a'a wani abu ne kawai ya koro shi yake yin wannan abin. Yake cewa wannan ya tuna min Hizba lokacin tana Hizba zamanin Malam Ibrahim Shekarau, lokacin da ake kama 'yan mata masu zaman kansu da yawon tazubar a mai da su gaban iyayensu a daidaita a tsakaninsu. A wani lokacin ma Hizba ta yi uwa ta yi makarbiya a yi wa yarinya aure. Abin tambayar shine, wai babu masu hankali a cikinmu ne waɗanda za su nemi Safara'u su zauna da ita, su ba ta shawara, su ja hankalinta, su ja ta a jiki, su maida ita gaban iyayenta a daidaita tsakaninsu? Idan iyayenta suka ƙi, a yi amfani da hukuma su taimaka mata a yi mata aure. Ina malamanmu, ina masu kuɗinmu, ina masu mulkinmu, ina masu sarautar gargajiyarmu, ina Hizba, ina ina ina. Daga nan sai kawo wani hadisi cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min an yakuna laka humurun ni'am. Wato mutum ɗaya shirye ta dalilin ka ya fi alkhairi da a ce an baka wato garke na jajayen raƙuma. Yake cewa Imamu Al-Bukhari ya yi ruwayar hadisi daga Sahal ibn Sa'ad, wato shine Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, daga cikin sahabban manzon Allah, yace annabi ya ce ya ga Ali bin Abi Talib, Allah shirar da mutum ɗaya ta hanyar ka shi ya fi maka alkhairi fiye da a ce kana da jajayen raƙuma. Na'am, wannan fasarar abin da ya kawo ce ya sake rubutawa, ni kuma a can na fassara ne kai tsaye, nan kuma nassin maganarsa ce a rubuce. Yake cewa Safara'u abar tausayi ce a cikin wannan yanayi. Shin ba ma tunanin za ta iya barin musulunci a wannan yanayin da aka ce arna za su yi mata tayi, musamman a ce turawa su yi mata tayin zama a ƙasar su? Yake cewa Allah ka bawa Safara'u mafita, Allah ka daidaita mata rayuwarta, Allah ka shirya tsakaninta da iyayenta, Allah ka shirya da ita da mu baki ɗaya.
Ka yafe mana, Muhammad Mukhtar Az-Zahiri. To fa idan har wannan abu da aka faɗa ya inganta, karo na farko ya kamata a ce ita ta ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ta sani cewa wannan hanyar da ta bi ba za ta taɓa zame mata mafita ba. Domin kuwa ba a nema kai mafita game da wata jarraba da aka faɗa ta hanyar kangara, ta hanyar lalacewa. Domin dama asali sababin kowace musiba daga saɓon Allah ne. Duk mutumin da ya ganshi cikin wata musiba ko wani bala'i ko ta tsangwama ta al'umma, ya bibi kansa, wataƙila wani abu ya janyo masa faɗa cikin wannan. To idan ya ce bari in ƙara wani abin ko dan in fasatar da wasu, to sai ya jawo kansa kuma fushin Allah. Da haka da haka har mutum ya kai ga ya ainihin halaka. Da haka ina mata nasiha da ta ji tsoron Allah subhanahu wataala. Babu shakka komawarta ga Allah shi ya fi mata alkhairi, sannan ta yi aure, domin duk yanda mutum ya kai da yanda yake tofa ba zai rasa wanda yake son shi tsakani da Allah zai aure shi ba. Aure shine mafita. Akwai waɗanda suka yi abubuwa marasa kyau munana, waɗanda duniya ta yi Allah wadai da su, ƙarshe suka tuba, suka gyara, suka yi aure, hakan kuma ya zama alkhairi a gare su. Duk abin da wani ma zai faɗa ya je ya faɗi, Allah ya riga ya karɓi tubansu, tuni sun zauna tare da mazajensu sun hayyafa. Don haka mafita ɗaya shine a ji tsoron Allah subhanahu wataala. Amma abin da ya shafi janibin iyayenta baya ɗaya daga cikin maslaha in har ya inganta cewa ɗin an yi samu saɓanin, wato iyaye su bar ya mace ta tafi wani guri, kyautuwa a ja ta a jika, nuna mata ƙauna kamar da shi ɗan uwa Malam Muhammad Mukhtar Az-Zahiri ya faɗa. Nuna tsangwama ko ƙiyayya ga wani galibi ba abin da yake ƙara masa sai lalacewa, kuma yanzu ya zama fitina ga al'umma. Labarin Abdullahi ibn Jud'an wanda muka gabatar muku a baya, wanda muka ce saboda yawan fitintuninsa da ta'addancinsa aka kore shi daga gida, ya shiga jeji don ya halaka a can, ƙarshe tsinci wasu kuɗaɗe masu yawa ya dawo kuma ya zama babba a cikin ƙabilar sama ba iya gidansu ba. Wannan kaɗai ya isa ya nuna ma cewa tsangwama tana sa mutum ya shiga, wani zai je kashe kansa, wani kuma zai je ya haɗe da 'yan ta'adda, kamar yadda labarin Shanfara ya nuna, ɗaya daga cikin 'yan jahiliya ɗin, mawaƙan jahiliya, wanda aka tsangwame shi, aka ƙi shi a gida, aka koras saboda ta'addancinsa da sharrinsa, wanda ya tafi je haɗe da manya-manyan 'yan daba, har yake waƙa ma yana alfahari da hakan a cikin waƙarsa wacce matsala'inta shine aqimu bani ummi sudura matiyakum fa inni ila qaumin siwakum la amyalu. Yake cewa ku kauce ku bani guri 'yan uwana, ma'ana ku yake cewa ku kauce ku tashi ku matsar da kirazan ababen hawan ku ya ku 'yan uwana, domin zan haɗe, zan karkata, zan nufaci wasu mutane da ba ku ba. Ma'ana ya canja dangi kenan. Shi yasa a can a gaba yake cewa wa fil ardi man alil karimi anil adha wa fiha liman khafa al qila muta'azzalu. Yake cewa a cikin duniyan nan akwai gurin tsira, akwai gurin hijira, akwai gurin hijira ga karimin mutum. Duk mutum mai mutunci yana da gurin hijira ga wanda yake wato karimin da yake jin tsoron a cutar da shi, kuma a cikin ta din, ma'ana a cikin duniya din, ga wanda yake tsoron kiyayya yana da gurin da zai nisanci mutane. A cikin wannan baitin haka ya riƙa gorantawa danginsa, yana cika masa baki, yana cewa wali dunakum ahluna sidun amallasu, har zuwa dai ƙarshe yace ina da wasu dangin da ba ku ba, irin su dan ta'adda wane, dan daba wane, da wane da wane. Ya dinga lissafo sunayen wasu manyan barayi waɗanda da su ne ya je tike suka haɗa wato ko daba. To kaga wannan yana nuna mana tsangwamar wani galibi takan sa ya ƙara lalacewa, duk da hakan ba mafita bace a gare shi. To amma suwa suka angiza shi? Kaga mun taimakawa shi dan akan sa ya ƙara halaka. Shi yasa zamu ga cewa Abdullahi ibn Himar wanda yake shan giya ɗin nan, labari ne sananne, an zo da shi an masa bulala, an masa haddin shan giya, ya koma sha, an haka dai aka yi ta yi. Ƙarshe wani ya tsine masa albarka, manzo Allah ya hana tsine masa, ya ce za ka tsine masa, yana son Allah da manzansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa yayi inkari ga wanda ya ainihin wato ko tsine wannan. To kaga kenan idan dan uwanka ya samu zamiya, in ka duba zunubinsa kuma ka duba alakarsa da Allah ta kasancewarsa musulmi yana kalmar shahada, matakar ba haƙuƙuwan mutane kuma yake takewa ba, wannan shine za a iya tsangwama sa a tsane shi saboda zaluncin mutane da yake. Amma wanda misali wani zamiya ya samu a rayuwa ko wani abu, to bai kyauta a ce an tsangwame shi, an fatattake shi har ta kai ga yaje ya ƙara lalacewa akan lalacewarsa ba. Ko mai zaluncin za a iya bin wata hanya mai zaluntar mutanen a karɓe makamin, a ja hankalinsa cikin hikima. Mun dai ga yanda wasu daga cikin matasa waɗanda suke yin daba, faɗan daba, ta dalilin nasihar da ake musu za ga da yawa sun ajiye makami sun koma sun zama mutanen kirki. Saboda haka irin wannan tsangwamar babu abin da take ƙarawa galibi sai kangara ga waɗanda ake tsangwama. Da haka hakan ba daidai bane ba.
Kira ga al'ummar musulmai baki ɗaya, kamar yadda shi dan uwa ya ba da haske, wajibi ne a duba a gani. Ni shawara ta shine a unguwarsu, mutanen unguwarsu su ya kamata su yi wannan aikin. Su tuntuɓi wasu malamai daga cikin malaman unguwar, su kuma su neme ta a zauna da ita a yi mata nasiha, sannan a tuntuɓi iyayenta a sulhunta su kamar yadda dan uwa ya ba da haske. Abu na ƙarshe da za a yi shine ya za a yi haɗaka tsakanin wasu mutane a samar wa yarinya mafita, a bata a ji a zauna da ita, a ji kokenta, menene matsalolinta, a tallafawa rayuwarta, a bata kulawa ta musamman a matsayin ta musulma wacce ta shahara tana iya tara mutane. Ku duba bidiyon ta da take tara maza da mata, tana waƙa, tana wannan abubuwa. Ana iya mata haka ba dan ita kanta kaɗai ba, na ɗaya dai an tsamo ta, na biyu dubban wasu waɗanda za su iya tasirantuwa da abin ta. Gashi yanzu irin abin da take har ya zama sara ana yi a gari, ana waƙa, ana yi, yara za ka ji suna yi. To kaga kenan idan wani daga cikin al'ummar musulmi ya zo da wani abu bako wanda ake ganin ya saba addini da al'ada, to yana da kyau abu hanyar maslaha da limana wacce za a iya hana shi wannan abin. Sai dai in an ga hakan ya gagara sai abu wata hanyar. Amma a ce za a bi salon tsangwamar da za ta sa ya ƙara kangara, babu shakka ya kamata a ce an gyara. A ƙarshe muna nasiha a gare ta da ta ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan su ma kuma al'umma da muka faɗa, lallai lallai ne a san yadda za a yi a zauna da ita, a ji menene matsalolinta, a kula da ita, a magance mata matsalolin. In ma aure ne, kyautuwa daga cikin al'umma a samu waɗanda za su ainihin wato ko duba yiwuwar hakan domin a tseratar da ita kuma a tseratar da wasu ta dalilin tseratar da ita.
Wanda aka haifa masa ɗa, kuna ganewa? Idan aka haifa maka ɗa, da ciyar da ɗan, da tufatar da shi, da ciyar da maman shi, da tufatar da ita yana wuyanka. Ana ganewa ai? Ba sai na dogon karatu ba. A nan za ku gane cewa almajiranci ba ya da asali, bara bai da asali, ko mun ƙi ko mun so, ba musulunci ya zo da shi ba. Abinda musulunci ya zo da shi neman ilimi, amma ba bara ba. Bi ma'ana idan ka ɗauki yaronka ka kai shi gabas, wallahi ka kyauta. Ka kai ɗanka gabas ya nemo ƙur'ani, wallahi ka yi daidai. Amma da ka dira ɗanka, ko kafin ka dire shi sai ka dira buhun shinkafa, buhun masara, buhun gari, garewanin manja da na man gyaɗa, ka aje kuɗin da in bai da lafiya kai shi asibiti. Sannan ka biya kuɗin haya inda zai zauna. Gidanka ne ko da malam kuka haɗa ku sai gida? Ha, ko ba gane ba? Accommodation kenan, sai ka biya. Jama'a kuna fahimta? Yanzu idan ka kai buhunan shinkafa da na gero da na dawa da na wake da gari, kayan abinci, za a ga yaronka da ɗan kwano yana roƙon mutane? Eh, ba za a gan shi ba ko? Idan baka yi haka ba ka saba wa Allah. Duk wanda ya kai ɗansa yana bara yana roƙon mutane ya saba wa Allah. Wa Allah ya ce wanda aka haifa ma ɗa, rizquhunna, ciyar da ɗan, wa kiswatuhunna, da ainihin tufatar da shi. A zo ana cewa ai muna haihuwa ‘ya'ya da yawa muna barin su a titi. A'a, duk wanda ka ga ya kai ɗan shi yana bara to shine ba mutumin kirki ba, domin ya saba wa dokar da Allah ya ɗora masa. Kafin ka yi aure, yanzu mu ɗauka nan duk ba mu yi aure ba, kafin ka yi aure Allah ya gaya maka to fa idan kai auren nan za ka je kusa da matan nan, in ka je kusa da ita kuma za ta aje maka ɗa. Haka ne ko ba haka ba? To idan aka aje maka ɗan nan, ba fa yanda za ka ɗauka ka kai wa duniya su ciyan maka. Ɗanka ya shiga wannan gida allazi wahidun, to dama wahidun ne mana, kai ne za ka gaya mana? Eh, ya shiga wannan gida a korai, ya sake matsawa wancan gida a ɗan bashi ba miya, ya je can a bashi. Dole a zage mu. Inda za ka san bara ɗin ba musulunci ba ne. Akwai ƙabilar da ke bara banda Bahaushe, banda Hausa Fulani, akwai mai bara? Su kaɗai ke bara. Ya nuna maka al'ada ce ta Bahaushe da son zuciya, bai so ya ciyar da ɗan shi sai ya kai duniya ta ciyar mai. Wani zai ɗau ɗansa ya kai almajiri yana bara tun yana shekara 3, 4, ba zai dawo ba sai ya zama girƙeƙen ƙato, yadda ya huta da ciyar da shi, yanzu ya isa noma sai ya ɗauko shi ya sa shi a gona. Eh, wallahi duk wanda ya kauce wa tsarin Allah kowane ne sai mun gaya mar bai daidai ba. Don haka wannan bara ba ta yi ba. Eh, malam, idan ka haifi ɗa ka ciyar da ɗanka, bare yanzu ga islamiyya ƙofar gidanka, in ma makarantar allo kake so akwai aran ma a garinku. Ƙarshe yanzu garin na akwai makarantar allo, ba mamaki akwai ko yaron ka ya je allo ya dawo ya ci tuwonka, sai an ci tuwon naka tun daga yadda kuka yi da Allah. Ana ganewa ai? Yawwa, ni na yi makarantar allo, na yi to kaji.
Amma ba ma bara. Bara, ai bara wulakanci ne. Bara wulakanci ne, kaskanci ne. Bara ba ta yi ba. Annabi ya yi gaskiya, ya ce yadul uliya khairun min yadi sufla, hannun da ke bayarwa ya fi wanda ke karɓa daraja. Eh, don haka jama'a, kada wanda ya ɗau ɗansa ya kai bara sai da sharaɗi zai haɗa da buhunan shinkafa. Kuna ganewa? Kullum nakan gaya mana irin wannan in an zo irin wannan gaba. Yanzu akwai makarantun da za a haɗa boko da karatun ƙur'ani duk a haɗe, kuma za ka kai yaron ka yi. Duk mun kai 'ya'yanmu, kuma haka ya kamata. Idan ba abinci, yaro bugo maka waya, "Baba, sigan mu ya ƙare, ga rogo," sai ka aika gari dan kai ka haife shi. Haka zai ta cin kuɗinka wallahi kana haƙuri. Zai ta cin kuɗinka kana haƙuri. Ba kai ka kawo shi duniya ba, ka ba shi abinci mana. Amma ka ɗauka ka kai wa alaramma, alaramma, haka kuka yi da Allah? Ka kai titi ɗanka a ciyan maka, haka kuka yi da
Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sa mu wanye da duniya lafiya, kai mana gamdakatar, ka shirya mana zuriyar mu, ka mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.